الأقربون. والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurkan, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 25 da watan 7 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 25 da watan 1 shekara ta 2025. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wannan shine darasinmu na 14 a cikin wannan sura, Suratul Nisa, inda za mu tashi aya ta 44. Wannan shine darasinmu na 126 a wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa, a kowace rana ta Lahadi ana kama wannan karatun na tafsiri a cikin gidan rediyon Muryar Adar a wannan gari na Tawa da ake kamawa 99.5, wanda suke sanya dukiyarsu don ɗaukar ɗawainiyar wannan aiki, Allah ya sanya wa dukiyarsu albarka. Masu wannan gidan rediyon su ma da suke fafutuka dare da rana don yaɗa addinin Musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafe su a cikin ayyukansu. A darasin da ya gabata mun karance faɗar Allah subhanahu wata'ala: ولكل جعلنا مواليا مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. Wannan aya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walikullin ja'alna mawaliya, hakikan kowa daga cikin mutane mun sanya masa magada, mimma tarakal walidani wal aqrabuna, da abunda iyaye da kuma makusanta suka bari, wallazina aqadat aymanukum, da kuma waɗanda a rantsuwa ta kullu tsakaninku da su, wa atuhum nasibahum, waɗannan su ma duk ba su rabon su na gado. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, Allah ya kasance akan dukkan komi mai kafa shaida ne. A wannan aya Imam Bukhari a cikin littafinsa ingantacce, haka Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa sun hita daga silsila ingantatta har zuwa daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma yake ba da labarin cewa yayin da mutanen Makka suka shigo cikin garin Madina, mutanen Madina sun karɓe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da na Madina, abinda aka fi sani a tarihi cewa al-mu'akhat. Manzon Allah ya haɗa mutanen Makka da Madina ‘yan uwantaka ta hanyar waɗansu taimaka ma waɗansu. Wanda ya dawo ya zo a garin Madina ya baro iyalinsa, ya baro dukiyarsa, ya baro gidansa, ya baro komi da komi, baya da kowa, abin da yake da shi shine kawai Allah da manzo. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa mutum da ɗaya daga cikin mutanen Madina dan ya zaman so suna tare, shi zai ɗauki nauyinsa ya zamanto abokinsa. To irin wannan ƴan uwantaka hatta kai ana gadon juna, hatta kai idan ɗan uwan da aka haɗa ku da shi ya rasu, kai ma zaka iya gadon sa, duk da ba wani abu da ke tsakaninku na jini, sai dai abuta wadda Musulunci ya haɗa ku. Wannan a lokacin farko ana ba da gado tsakanin haka. A yayin da ayoyin gado suka sabka, Allah ya ambaci kowa yadda za a ba sa gado sai danginsa, aka soke wannan ƴan uwantaka, ba za ta ja mutum ba, ba za ta ja mutum gado ba. A Imam al-Qurtubi ya hikaito shi ma daga silsila ingantatta daga Sa'id dan Musayyib yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari ne abin da ya faru a lokacin baya kan dan Musulunci ya zo, cewa kana iya ɗaukan mutumin da ba ɗanka ba ya zamanto ɗanka, ka sa mai suna ma naka, to wannan zai iya cin gadon ka ko kai ka ci gadon sa bayan ya rasu. Wannan Musulunci ya hana wannan tabannin daga baya, har ta kai aka hana cin gado tsakanin wanda ka ɗauka Abin da muka fi sani da cewa a zamanance shine ka yi adoptan mutum, wannan ba zai sa ba ya ci gadon ka, sai dai ka ba su wani abu na dukiyarka a matsayin ko wasiya ka masa. To wannan musulunci sai aka zamanto gado ba mai cin sa sai wanda yake da alaka ta jini da wanda ya rasu. Sannan kuma wannan aya tana bayyanar da abin da yake faruwa na biyu na lokacin baya kan dan musulunci ya yaɗu, shine idan mutum ka kulla da shi cewa zaka zamanto abokina da za mu taimaki junanmu, wanda za mu ƙarfafa junanmu, duk abin da ya dame ka ni ma ya dame ni, duk abin da ya tada maka hankali ni ma ya tada mini. Idan kuka tafi akan haka da kai da wani, to wannan zai iya sanadiyar idan ka rasu ya ci gadon ka, ko shi idan ya rasu kai ka ci gadon sa. Shine Allah yake cewa walladina aqadat aymanukum, da wanda rantsuwa ta kullu tsakanin su, kuka yi rantsuwa ta kama ma juna, wannan shi ma za a ba su sakamakon su na gado. Kenan wannan aya tana cikin ayoyin daga ayoyin gado suka shafe ta. Allah yake cewa inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, Allah ya kasance akan dukkan komi mai kafa shaida ne. Daga nan sai Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Na'am, Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, lalle maza su ne ke tsaye akan kula da mata, bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'din, ta yadda Allah ya fifita sashen su akan sashe, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abun da suke ciyar na dukiyoyinsu su maza. Fasalihatu, mata ta gari, qanitatun, mai da'a ga ubangijinta, hafizatun lil ghaibi, da wadda take tsare mutuncinta a ɓoye, bima hafizallah, da abun da Allah ya so ta tsare na mutuncinta. Wallati takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuma kuke jin tsoron kangara su daga cikin mata, fa'izuhunna, ku musu wa'azi, wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a wurin kwanciya, wadribuhunna, kuma kuna iya bugun su. Fa in ata'anakum, idan kuma matanku suna muku da'a, fala tabghu alaihinna sabila, dan ku yi neman samun hanyar cutar da waɗannan mata. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki, sannan kuma Allah ya kasance mai girma. Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa, haka Ibn Abi Hatim da Ibn Marduya da sauran malaman tafsiri sun hikaitar daga isnadi ingantacce har zuwa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yake ba da labarin cewa wata mata ta zo da babanta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mijinta ya mare ta. Wannan mijinta kuma yana ɗaya daga cikin mutane na Madina. Ya mari matarsa bayan wani abu ya haɗa su. Babanta ya kata da ita da shi suka zo cewa sun zo don a yi kisasi. Ai an ambata a cikin Alƙur'ani cewa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfa wal uzna bil uzni was sinna bis sinna wal juruha qisas. Duk in aka ma mutum miki aljuru ko wani iri na, to sai a yi kisasi. To ƙarƙashin wannan aya kenan shi ma mijinta da ya mare ta za a sa ita ma ta rama marin da ya mata. Aka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga ta fa mijinta ya mare ta, kuma suna son shi ma a tara sa ta mare sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya saurare su gaba ɗaya ya ce su tai su dawo, daga nan za a yi kisasi. Kandan su tafi su dawo kuma har mala'ika Jibril ya zo da wahayin cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Was-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah wallati takhafuna nushuzahunna Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Sai magana ta zancen ta rama mari kuma aka tadda ta, babu zancen ta mare sa, saboda aya ta riga wannan kisasin da za a yi. Da haka suka dawo fiyayyen halitta annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da su, lalle mu mun yi tunanin zartar da wani hukunci kuma Allah ya zartar da nasu hukunci, don haka babu marin da zaki rama saboda mijinki ya mare ki. Wannan shine sanadiyar saukar wannan aya kamar yadda waɗannan malamai suka ambata. Ar-rijal, an fara da ar-rijal maza, aka kasa da ma'arifa kamar yadda malaman nahwu suka sani ko suke bayyana. Akwai abin da ake ce ma annakira wal ma'arifa. Nakira shine yafi yawa daga cikin ababe na sunaye na Larabawa. Al-ma'arifa shi kuma guda bakwai na a wajen waɗansu malamai, musamman Ibn Malik. Waɗansu malamai kuma sun ɗauki cewa guda shidda ne kamar yadda Ibn Hisham yake ambato a cikin littafin sa na Qatarun Nada. Sannan duk wani abu da ya fara da alif wal lam, wannan ba wurin malaman tajwidi ba kuma shamsiyya wal qamariyya, nan ana zancen nahau kenan. Waɗannan al-ma'arif ko kuma al-ma'arifa da ke da alif wal lam yana da abubuwa guda uku: in ma ya zamanto ma'arifa ce wadda take al'ahadiyya, ko kuma ma'arifa ce wadda take al-istigraqiyya, ko kuma ma'arifa wadda take aljinsiyya. A kandan ma nan wannan alif wal lam kin duka shine gaba ɗaya kin al-ma'arifa. Waɗansu malaman nahu suka ce eh shine, musamman irin su al-Khalili suka ce wannan shine al-ma'arifa duka alif wal lam. Wasu suka ce lamun kin ne kadai alif wal al-ma'arifa, saboda alifu ana cire shi na musamman idan ya zamanto yana cikin hamzatul wasl ba hamzatul qata ba. Wasu suka ce alhamza wannan za'ida ce ga abin da ba Qur'ani ba, alqur'ani sila ake cewa, babu wani za'idi a cikin alqur'ani. Daga suka ce kenan wannan alif wal lam kin yana da hukunci guda uku: in ma ya zamanto duka alif wal lam na al-ma'arifa, ko kuma lamun kadai, ko kuma ya zamanto lamun alhamza wannan za'ida da abin da ba Qur'ani ba, in Qur'ani sai a ce sila ne. Na an kashi al-ma'arifa kenan yana nuna wannan jinsin duk waɗansu mazaje sun shiga ƙarƙashin wannan aya. In jinsin maza ya shiga, ba ana nuna duk gaba ɗaya kowane namiji ba, a waɗansu maza, ba kowa da kowa ba. Eh, kowa duk maza, amma ba duka ba ake zance, waɗansu na musamman. Da haka Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lalle maza su ne ke tsaye akan kula da mata. Wannan kalma ta alqawwam, mutum ba zai same ta ba sai ya cika ababe daban-daban. Imam Nasir Sa'di a tafsirin wannan aya yake cewa Allah yana ba da labari akan cewa maza suke tsaye akan kula da mata, bima faddalallahu bihi ba'dhum ala ba'din, ta abun da sashe Allah ya fifita su akan sashe. Yake cewa qawwamun kin nan da ake zance, ai qawwamun alaihin bi ilzamihin bi huquqillah. Na farko, kandan ka zamanto ar-rajulu da aka ambata a wannan aya, kandan ka zamanto namijin da ake zance, sai ya zamanto ka iya tilasta matarka domin ta kiyaye haƙoƙin Allah. Duk wani abu da ake yi wanda bai dace ba ka hana, sannan duk wani abu da yake na umarnin Allah na gidanka kai ƙoƙari a tabbatar da shi. Wannan shine abu na farko da zaka iya zama alqawwam min almuhafazati ala fara'idihi. Imam Nasir sai ya ce a gidanka ka iya tabbatar da matarka ta bi dokokin Allah, ta riƙa yin duk abin da yake farilla na sallah, azumi akan lokaci, komi tana yin sa yadda ya kamata. Yace wa kaffihinna anil mafasid, duk abin da yake ja musu fushin Allah ko za su iya fada cikin haramun ka hana matarka ta aikata sa. Yace war rijalu alaihim ay yalzamuhunna lidhalik, da haka wajibi ne ga maza su lazimta ma matan su kiyaye dokokin Allah da nisanta abin da Allah ya haramta. Wa qawwamuna alaihinna aidan bil infaqi alaihinna, sannan kuma abu na biyu, bayan ka lazimta ma matarka, ka dolinta ta tafi dokokin Allah, sannan kuma ya zamanto kana ci da ita, kana al infaq wal kiswata, kuma kana tufatar da matarka, kana sai mata tufafi tana sawa, wal maskan, kuma ka sama mata gida wanda za ta shiga ta kuta ta zauna cikin sa, in ma naka in ma haya. Wannan shine ababe guda uku da Imam Nasir Sa'di yake ambato cewa idan namiji bai cike su ba, lalle wannan mutumin ba qawwam na ba akan matarsa.
Sai ka lazimta ta akan ta bi dokokin Allah, sannan kuma ka ciyar da ita daidai abun da yake na ƙarfinka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ko wane da yalwarsa idan yana ɗaya ya ciyar, wanda bai da kuma ya ciyar daidai da abun da Allah ya basa. Sannan kuma abu na uku yake cewa ya zamanto kana tufatar da wannan matan, kana mata tufafi tana sawa, alal aqal dai a kowace sallah ka mata tufa, ko kuma wasu bukukuwan nasu haka da sauran ababe wanda yake bai fi ƙarfinka ba. Da haka Imam Al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abun da mutum yake ciyarwa na dukiyarsa. Yana ba da labarin cewa a ƙarƙashin wannan gaba yake cewa anna man ajaza an infaqiha, duk wanda ya kasa akan ciyar da matarsa, lam yakun qawwaman alaiha, in zai Imam al-Qurtubi, bai zamanto ba qawwami ga wannan matan. Wannan daraja ta qawwamantaka ta sabka a kansa, shi da bai ma iya ciyar da matarsa. Wa iza lam yakun qawwaman alaiha, ya ce tunda dai wannan kalma ta sauka gare sa, bai iya ciyar da matarsa, kana laka fasadul aqd, tana iya cewa ita ba ta son zama aure a rabu saboda bai iya ciyar da ita ba. Yake cewa lizawalil maqsudil ladhi shara'a li ajalin nikahi, saboda abunda shari'a ta sa maka kai namiji ka ciyar da mata baka iyawa, to tana iya neman saki a wannan gaba. Idan kuma aka zo cewa ai bai ciyar da ita, na saki kawai za a yi, ba wani abu da za a tsaya jira. Wannan da aka kama jikinka da aka manzo Allah sai da ya ba da shawara cewa manistata aminkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda yake iya samun alba'a, kuɗi da kula da mace da ɗaukar ɗawainiyarta da ya mata sutura da ciyar da ita, to yayi aure. In baka iya, to ka kama azumi, ka kama yi tun gobe, akar maka lafi maka alkai dan da aje kuma a dawo. To ima al-Qurtubi sai ci gaba da cewa wa fihi dalalatu wadiha min haza alwajhi ala subut al-fasahi nikahi an al-isar bin nafaqati wal kiswa. Yace ayat tana nunawa karara cewa duk wanda ya kasa ciyar da matarsa ko ya kasa tufatar da matarsa, to ana iya raba aure a ƙarƙashin haka. To kaga Malikawa kan sun ɗan zafafa a wannan matsala ko? To kaga suka ce lalle idan baka iya ciyar da ita za a yi saki, idan baka iya tufatar da ita za a yi saki. To kaga shi ma dole za a sa ka'ida game da tufatarwa. Bai yiwa duk wani iri kuramkin duniya a ce kai, dan haka in baka yi ba a ce a raba aure. Wannan kaga bai taso ba irin wannan lokaci da muke rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata in hadisi ingantacce kamar yadda za mu ga wannan hadisi a gaba. Zamu ci gaba da magana. Imam al-Qurtubi bayan ya hikaito wannan abun, Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah yake cewa to ga darajar da Allah ya baiwa maza wanda yake iya ɗaukar wannan nauyin a kansu, bima faddalallahu ba'dhum ala ba'din, da abun da Allah ya fifita sashen su akan sashe, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abun da suka ciyar na dukiyoyinsu. Ai bi sababi fadalin rijali alal nisa, Allah ya fifita maza akan mata, wa ifdaluhum alaihinna, kuma Allah ya darajantar da su akan mata. Yace fatafadilur rijali alal nisa'i min wujuhin muta'addida. A Nasir Sa'di yake cewa daraja ta ɗan ɗa namiji ta ɗaukaka akan daraja ta ɗiya mace da wurare daban-daban. Yake cewa min kaunil wilayatul muhtassa bir rijal, kana kasancewa shugabanci keɓantacce ana baiwa maza shugabanci na wan nubuwatu war risala, da zamantowar mutum annabi ko zamantowar shi manzo. Babu wani annabi da aka taɓa yi mace, babu wata annabi da aka taɓa yi ita ce mace, ko kuma wani manzo mace, babu manzo mace ko annabi mace, babu wannan. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rijal illa rijalan nuhi ilayhim. Allah ya ce manzon Allah ba mu saukar ba danka sai dai mazaje suna ake ma wahayi. To kaga babu annabi mace ko haka babu manzo shi ma mace. Kaga wannan falala ce ta iya maza akan mata. Imam Nasir Sa'di ya ci gaba da cewa waliktisasuhum bi kasirin min al-ibadati, da kuma keɓe maza a ibadodi da yawa waɗanda mata ba shiga ciki, kal jihad, kamar jihadi, maza suke tahiya jihadi don su ɗaukakar da addinin Allah. Ko yaƙi za a kaga dai maza ne za ka gani a gaba, in ji Imam Nasir Sa'di yake cewa wal a'yadu wal jam'i, da kuma ba da sallah ta idi da ba da sallah ta juma'a. Baka dai taɓa gani ba zan ce a inda muke rayuwa kasancewa wata ta shige gaba ita za ta ba ku sallah ta juma'a.
Ko ga wata ta shige ita za ta ba da sallar idi. Wannan baka taba gani ba, amma idan kana bibiye ƙasashen Turawa kana iya ganin cewa an ce ga wata ta yi jagorancin sallar Juma'a ko sallar idi. Wannan ya sha faruwa musamman ma a Alman da sauransu, ana zancen cewa mata za su iya jagorancin sallah da sauran wannan ababen. Wannan dai inda muke rayuwa, wannan kaga abu ne wanda mustahil, ba zai mayu ba, ba zai yi ba. To da haka maza suke jagorancin salloli idi da kuma Juma'a. Ya ce wa ma kasahumullahu min al-aql war razana, da kuma Allah ya baiwa maza hankali cikakke da kuma zamantowa suna da zarumta da kuma rashin tsoro ba kamar mata ba. Suna da hankali cikakke, sannan kuma suna da kuzari da shiga da fito da tafi can da tafi nan, ba kamar yadda mata suke da shi ba. Wasabar da kuma haƙuri, namiji ya fi mace haƙuri. Wal jildil ladzi laysa lin nisa'i mislahu, da kuma kasancewa sai yana da jiki da fata irin mace ba ta da irin haka. Zai ɗauki birgi ya sama sama da shi, ko ya ɗauki ƙaton ƙarfe, ko ya sha rana. Dan ka ce ai waɗansu ƙasashe mata na wannan, wannan fa ana ce maka waɗansu, ba duka maza ba. Akwai wani namiji kam ka san da lalle mace ta fisa. Na ana zance ne da mazaje, mazaje jinsin su duk gaba ɗaya a ɗungume ake zance. Don haka Allah ya ce maza sun fifita akan mata. Da haka Imamu Nasiru Sidi yake da hikaito waɗannan ababe, yake cewa wa kazalika hassahum bil nafaqati ala zawjati. Haka shari'a ta addinin Musulunci aka keɓe cewa maza suke ci da matansu. Ko da matarka ta yi kasalar, ko da ta yi kuɗi, wajibi na kai abin da kake samu ka ciyar da ita, ba ita ba ta ciyar da kai. Kuma ka ɗauki ɗawainiyarta, ka ɗauki ɗawainiyar ɗiya, ba dai ita ta maka ba, sai dai kai ka mata. Kaga idan ita ce ke maka, ba za ka iya zare mata ido ba, sai dai ma ka ji tsoronta, kana jin tsoron ka zo ka ɗan tambaye bashi ta hada. Da haka dole za ka zage damtse zuwa neman kuɗi. Yake cewa wannan abun an keɓance sana gaba ɗaya ga maza ba da mata ba. Yake cewa ta yi sirri game da faɗar Allah ma an faƙu min amwalihim, sai aka ce da abun da suka ciyar na dukiyoyinsu, saboda komi ya shiga akan cikin wannan gaba. Ciyarwa da za su yi, da tufatar da su da za a yi, da ɗaukar ɗawainiyar maganinsu, da komi da komi ya ce ƙarƙashin wannan abun. Duk abun da mace take da buƙata na rayuwa, to lalle yana wajibi ga ɗan ɗa namiji ya mata a matsayinsa na mijinta. Da haka mace kaga ita uwa ce, sannan kuma ɗiya ce, sannan kuma mata ce. Da haka ake mata irin waɗannan ababen saboda daraja da Allah ya ba mata a ƙarƙashin addini na Musulunci. Musulunci ya baiwa mata daraja, ya baiwa mata fifiko, ya sa su za a kula da su, sun zamanto waɗansu gwalagwalai da ba a ma son su fito a gansu. Wannan shine abin da Musulunci ya ɗauki mace, ba kamar yadda ita macen take so ba ta ɗauki kanta a wuraren da a irin rayuwar da ake a irin waɗannan zamanin. To sai Allah yake cewa fasalihatu, mata ta gari, qanitatun, mai da'a ga ubangijinta. Idan ka samu mata ta ƙware, manzo Allah ce ka gama jin daɗin rayuwa ta duniya. Manzo Allah ya ambaci cewa duniya wurin jin daɗi na, wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Malam, fiyayyen jin daɗin duniya Allah ya baka mace ta gari. Ka rama na dariya. Allah iya baka mace gari, magana ta ƙare. Da ka zo gida za a tarbe ka cikin annashuwa da komi, baban Nana barka da zawwa. Wannan mata ta gari kenan. In ka kalle ta ta faranta maka rai. Manzon Allah ya ce in baka ta kula da dukiyarka kuma ta kula da kanta, ba za ta reda kowa ya taɓa dukiyarka, balantana ma a kai da ita matarka. Wannan mata ta gari Allah ya ba mu gaba ɗaya. Wanda kuma suke son ƙari Allah ba su. To Allah maɗaukin sarki sai ce ƙanitatun, mai ɗa'a ga Allah, mace mai ɗa'a ga ubangijinta, hafizatul lil mai kiyaye mutuncinta a lokacin da ma mijinta baya nan, bima hafizallah, da abun da Allah ya so ta kiyaye. Kaga nan an ambaci abubuwa guda uku wanda suke daraja ga iya mace, ta zamanto mace saliha ta gari, sannan mai da'a ga Allah, sannan mai ƙoƙarin kiyaye mutuncinta. Idan mace ta kiyaye waɗanga ababen, kaga lalle manzo Allah, ingantaccen hadisin Imam Ahmad a cikin littafinsa Al-Musnad yake cewa ta hayya Ibn Auf Abdurrahman kenan yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallar ta guda biyar, wa samat shahraha, ta kiyaye wata azumin Ramdanikinta, wa hafizat farjaha, ta tsare mutuncinta, wa ata'at zawjaha, ta ma mijinta biyayya, qila laha, An zo lahira ce mata ɗaya za a yi, udkhulil jannati min ayyi abwabil jannati shi'ti. Ki shiga ƙofofi na aljanna ga su, zaɓa ki shiga. Ka ko Firdausi in sai an buɗe an ce zaɓa, sai ta yi sama, sai dai kai ka iske tal daga baya. Amma ita ta gama haihuwa, in ta cike waɗanga ababen, ta kiyaye sallolinta guda biyar, ta yi azuminta na watan Ramadan, ta kiyaye mutuncin kanta da namijinta, sannan ya zamanto mace ta wadda ba za ta yi ƙoƙarin duk wani abu na tozarci ba ta shiga ciki, sannan kuma idan ta rasu za a ce ta shiga cikin gida aljanna ba tare da wani abu ba, za ta shiga cikin ƙofar da take so. To kaga wannan daraja ce a wurin ɗiya mata. Sannan kuma malamai sun yi ijma'i kamar yadda Imamul Qurtubi yake cewa akan wajibi ne mutum ya ciyar da iyalinsa. Duk lokacin da aka ce mace kana tare da ita, an kulla maka aure, har an kai ta, har an yi kwana aure, to wajibi ne akan ta komi naka. Komi nata yana wajibi gare ka, kai zaka kula da shi. Ko da ba ta da lafiya, magani gare ka shike. Sannan ko da ba ka nan, wajibi ka riƙa turo mata kuɗi. Ka tafi Libi, ka tafi Abuja, ka tafi mission, ka turo mata kuɗi. Wajibi na ga wannan mata ka turo mata abun da za ta riƙa ci. Sannan kuma wajibi na duk wani abu da yake na ɗawainiyar ta naka kula, ko da ko kana kame. Malamai suka ce dole dole za ka ɗauki ɗawainiya na wannan matan, ko kuma tana iya neman saki. To wannan ita ce mata ta farko, mata ta gari, mata wadda muke fatan Allah ya ba mu gaba ɗaya. To wannan mata kenan ta kirki. To daga nan kuma sai aka mata ta biyu, Allah yake cewa wallati takafuna nushuzahunna, sannan kuma da waɗanda kuke jin tsoron kangarewa su cikin mata, mata tsagera, matan da ba su jin magana, mata waɗanda suke da rigima da rikici, masu tada hankali da hayaniya, waɗannan mata to ga Allah ya ba musu. Allah ya ce idan Allah ya sa kana da irin wannan mata, fa'izuhunna, kai mata wa'azi. Mala abba, ka zamanto kana mata wa'azi akan ta kiyaye dokokin Allah. Bai dace ba tana tsageranci ga miji, bai dace ba tana keta alhurman miji. Ka riƙa mata wa'azi, ka zama da ita ka mata wa'azi in tana ji fa. Kaga da ka fara wa'azi kuma wani abu za ta iya gayi na mummunan magana ko kuma bakan magana. Allah da ya ce ka mata wa'azi, kai ƙoƙari mata wa'azi domin lurar da ita ga fa abin da yake na dokokin Allah. Saba maka zai iya ja maka hushin Allah. Ka kwatanta mata haka, ko ka sa mata wani malami cikin malamai masu tsoron Allah ta saurare sa, irin su Malam Jafar da sauransu, Allah ya ji kansu. To wannan ta ji wa'azi kenan na musamman, ko aka mata wani wanda zai mata wa'azi ta ji wa'azi in ta zamanto tsagera mai kangare ma miji. To na farko ana fara musu wa'azi, wahjuruhunna fil madaji. Daga nan in ka ga matakin wa'azin bai yi ba, har yanzu ta ci gaba da abun da take yi, to kuma sai ka ƙaurace mata a wurin kwanciya. Ya zamanto ba za ka ƙaurace mata, manzo Allah ce sai a cikin gidanka, ba za ka fita ba ka koma gidan abokiyar zamanta. Idan su biyu na, ka ce ka koma can saboda ita wagga ta zamanto tsagera. In ka haka nan kai na babban ma tsagera. Manzo Allah ce ba a ƙaurace sai cikin gida, ga ka tare da ita, amma kuma babu zancen saduwa saboda ta zamanto tana kangarewa. Imam al-Qurtubi ya ce wannan tana yiwuwa ya zamanto in dai tana son ka ta dawo, saboda abun da aka yi aure dansa kuma kai ka hana, to don haka ita in tana son ka za ta dawo ta gyara halinta. Wannan shine mataki na biyu. Shi ma idan ya wuyata, Allah ya ce wadribuhunna, kuna iya ku bugi waɗannan matan naku, amma fa manzon Allah ya ce bugu ba irin wanda za ka yi tara katatta ba kamar ana ba jaki kashi. Musu irin bugu ba mai bulla, ba mai sanyawa ba a ji ciwo, irin bugu ba kuma a riƙa nisanta fuska ba, a marin mutum da fuska haramun na a mari ga shari'a ta addinin musulunci. Da haka ba za ka mari matarka ba, za ka dai mata bugu wanda baka cutar da ita. Waɗansu sun tafi akan ka samu 'yan tsintsiya ka ɗan buge ta, wai ta san cewa abun ya girmama ta yadda har ka kai ka sa hannu gare ta, da haka dan ta gyara. Wani za ka ga zai ba matarsa kashi da bulala, kaga wannan cin amana ne, kuma ba jaki ba ne aka kama ko. Wani kuma kaga abun ma sai dai Allah ya sauwaƙe. Idan kana shiga cikin ko kuma kana amsa fatoyi na ma'aurata, to za ga tashi hankali sosai, Allah ya sauwaƙe. Wani abubuwan ma da yake yi ai kuma sai dai godiya. To Allah ya ce za ku iya bugun su, bugu ko ba wanda yake cutarwa ba, ba wanda zai cutar da su ba. Manzo Allah ya ambaci haka. Wannan shine abun da za a yi idan mace ta zamanto tana kangare ma mijinta, kangara kala kala. Akwai wata kangara ta musamman ta babu jin magana, akwai wata kaza, akwai wata kaza. Amma abun da yake da alaka da kwanciya, Wannan fa in ta yi kangara za ta faɗa cikin fushin Allah. Manzon Allah ya ambata ingantaccen hadisi cewa idan mace mijinta ya kira ta zuwa ga shinkiɗarsa ta ƙiya, za ta kwana mala'iku Allah suna fushi da ita sai sahiya ta waye. To kai ma namiji haka fa, idan lafiyar ka lau ko lafiyar ta lau, wannan dole ne wajibi na ai wannan abun da aka yi aure saboda shi. To don haka addinin musulunci kenan kaga an tsara ababe yadda suke mataki bayan mataki, mataki na wa'azi, na lurarsuwa, na tunatarsuwa. Idan wa'azi bai tasiri ba, to za a tai mataki na gaba na ƙauracewa. Idan ƙauracewa ma ba ta yi tasiri ba, aka ce kaɗan buga, kaɗan buga. To wannan shi ma idan bai tasiri ba, za mu ga mataki na gaba a cikin aya ta gaba. Kenan wannan duk macen da take kangare ma mijinta kuma ta zamanto duk wani abun da aka bi na mataki na wa'azi bai tasiri ba, na ƙaurace bai yi ba, na bugu bai yi ba, Abu Anwar ibn Abdul Barr yake cewa lalle ciyarwa ga wannan matan, in dai ba ciki gare ta ba, ta faɗo a kanka. Kaɗan a gwada ta wajen ciyarwa, ka ƙi ciyar da ita saboda ta ƙi ta bi ɗa'a, ta ƙi ta gyara. Wannan ka hana mata ciyarwa ce in dai ba ciki ba gare ta. Amma an samu ɗaya daga cikin malaman Malikiya, Ibn al-Qasim, yake cewa ko da mace ko tana kangare ma mijinta, to wajibi na mijin ne ya ciyar da ita, saboda an kulla maka aure na da abun da yake na shari'a na ciyar da ita. Ba a ce in ta yi kaza ba da shi ba. Wannan ya lazimta, ya wajabta ciyar da mace ga mijinta, ko da ko wannan matan tana kangarewa, tana saba mu wannan miji, yake cewa lalle bata faɗo ba a kansa. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bayan an ambaci waɗannan ababe da za a yi idan mace tana kangarewa, wa'azi da lurarwa da kuma jan hankalinta da ƙaurace mata da kuma bugunta, Allah ya ce fa in ata'anakum, idan mata suka muku da'a, suka muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, dan ku yi ƙoƙarin samun hanya na cutar da waɗannan mata. Duk wani abu da za ku yi don ku cutar da su, lalle da ku yi. Idan kai kuma matarka mata ce ta kirki ta gari, ga kai ƙoƙarin ganin ka cutar da ita na hanyar hana mata buƙatar ta ta rayuwa, na hanyar mu'amala da ita mu'amala ta aure, na hanyar ciyar da ita kuma kana da wadata kana tauyewa, na hanyar matsa mata da zamantowa kana takura mata. Allah ya ce ga kai haka, kai ma in kai kaga zaka iya fadawa cikin fushin Allah. Allah ya tsare mu. Wato da haka malamai suka ce lalle wajibi na ga dukkan mace ko kuma namiji ya riƙa ba da wani wajabci a kansa na kusanta ta rayuwa. Idan mace tana da lafiya, idan namiji yana da lafiya, lalle wannan kusanta ta rayuwa da aka yi aure saboda irin wannan dan a samu 'ya'ya ya zamanto wajibi, ya zamanto wajibi a wannan abun. Mutum zai iya cilasta matarsa akan ya zo mata, ko kuma ita ta tilasta miji akan ta zo masa. Mun gane ko? Eske a wannan abun zai yi. Malamai bayan sun tattauna akan wannan, musamman na boko zan ce, akan akwai abun da ake ce ma viol conjugal, ana iya samun a ce viol tsakanin mata da miji ko kuma ba iya samu haka. Idan ana iya samu, to kuma ina wannan alaka ta devoir conjugal da aka yi aure saboda shi, akwai sa ko kuma babu sa? Idan za a yi zance akan cewa za a yi fyaɗe kun bayan ana da aure, shin ma'aurata akwai mas'ala ta fyaɗe tsakaninsu ko babu? Addinin musulunci ba ya tattauna akan wannan mas'ala ba, saboda ana ga cewa mace ma ana mata ukuba da cewa Allah zai fushi da ita idan ta ƙi zauwa ga mijinta. A gane ko? To amma shi kuma ya cutar da ita ta hanyar ƙarfi, to wannan wani abu na musamman, wanda kuma kaga a zamanance ana ga cewa zai iya zuwa a samu viol conjugal tsakanin mata da miji. Waɗansu suka ce a babu wannan, saboda waɗansu da da ake da kwai na aure sun kora wannan. A dai Turawa su har a shekaran jiya jeudi ina siwurkin Cour de cassation ta France da ta ba da irin wannan shari'a cewa ba a samun viol conjugal, ba san me zan ce da Hausa ba. Suka ce babu wannan tsakanin mata da miji, babu zance a ce an mata fyaɗe in dai matarsa ta. A yayin da aka samu Cour européenne des droits de l'homme ta ce wannan taka haƙƙin ɗan adam na da haka suka ce lallai abin da France ta yi wannan bai dace ba. Wannan dai wasu abubuwa ne namu na musamman, ba su ake tattauna ba a nan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa Idan dai suka muku da'a su waɗannan mata, da ku ƙoƙarin samun hanya ta cutar da su. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki, sannan kuma Allah ya kasance mai girma. To sai Allah yake cewa:
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka tsinkayo a rishin zaman lafiya tsakanin waɗannan ma'auratan guda biyu, fa ba'asu hakaman min ahlihi, sai ku tura wani mai hukunci daga cikin mutanen gidan miji, wa hakaman min ahliha, da kuma wani mai hukunci daga cikin dangin mata. In yurida islahan, idan suna da buƙata yin sulhu da junansu don su zamna lahiya, yuwaffiqillahu bainakuma, Allah zai datar tsakaninsu, za su yi zamanto ayi hukunci na musamman, kuma saboda kowa yana son ya zauna da ɗan uwansa, za a yi hukuncin da kowa ya reda da shi, sannan kuma a zo a ci gaba da zama, Allah zai sanya albarka. Inna Allah kana aliman khabira, Allah ya kasance masani ne sannan kuma mai ba da labari. Ibn Kasir alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sai yake cewa hali na farko hali ne na mata ita ce take da matsala. Wannan hali guda uku za a ɗauka a kanta na mata wa'azi da kuma ƙauracewa da bugu. Idan kuma matsala ce aka samu matsala tsakanin namiji da mace, wannan ga yadda za a warware ta. Allah yake cewa wa in kiftum shiqaqa bainihima, idan kuka tsinkayo kuka ga cewa akwai matsala tsakanin auren nan na wane da wance, wannan khiftum ba jin tsoro ba, kuna jin tsoro a samu matsala tsakanin su ko ana ci gaba da samu. Aya tana tabbatar da cewa idan kun gano cewa fa auren ya ƙi ci ya ƙi cayewa, an kasa gaba an kasa baya, kullum ta tai ta dawo, matsaloli kala-kala suna ta faruwa, to Allah ya ce ga yadda za a walwale wannan abun. Sannan wannan magana ta wa in kiftum shiqaqa baini ma da wa ake? Malamai kamar yadda Imam Nasir Sidi yake cewa da sauran malamai, ana magana ne da alwulatul umur, ana zance da shugabanni. Idan shugaba ko alkali ko sarki ko kuma ake ta hakimi aka gano cewa lalle auren nan na wane da wancan akwai matsaltsali, saboda gashi zai babu zaman lahiya, kullun ƙara ƙara ƙara, wannan abun yayi yawa. To wannan shine ake zance da waɗannan shugabanni, sai su ɗauki mataki. Waɗansu malamai suka ce su ne as-suhala'ul umma, su ne mutane na gari a cikin al'umma. A cikin anguwa akwai lattizawa, a cikin anguwa akwai mutane na gari, mutanen kirki wanda suna lura da abin da yake kai yake dawowa a cikin anguwa. Idan sun ga wane da wance akwai matsaltsali da yawa, waɗannan mutanen su ake zance su ɗauki hukunci wanda aka za ambata a cikin wannan gaba. Waɗansu malamai suka ce su ne mutanen mata da kuma mutanen miji, saboda idan mace ta yi tashi ina take tafiya? A gidansu. Duk da yake addinin musulunci babu wani abu sunan shi tashi, akwai abun da ke da kwai kawai sunan shi saki. Abun da ke da kwai na tashi wannan ba addini ne ba, kamar yadda za mu gani a gaba gaba cikin wannan sura. To Allah subhanahu wataala yana magana kenan da duk wanda yake da ta cewa a cikin wannan aure, da shi ake ga abun da zashi. Allah ce fa ba su hakaman min ali, sai a tuna wani mai hukunci daga cikin dangin wannan mijin, wa hakaman min ahliha, da kuma wani wanda zai yi hukunci daga cikin mutanen mata. Imam Nasiru sai yake cewa waɗannan alhakamai ne da za a turawa ba za su kasance ba sun ɗauki wannan martaba da daraja ta su ta hukunci sai in sun zamanto mazaje guda biyu, ba a tura mata. Allah ce haka man min ahli, ba a ce haka matan ba, babu mace ciki. Kenan wanda zai yi hukunci tsakanin wannan auren sai ya kasance namiji baligi, sannan kuma ya kasance musulmi, sannan kuma ya kasance mai hankali, sannan ya kasance adili, sannan ya kasance ya san abin da yake gudana tsakanin auren wane da wance, ga inda matsala take. Sannan kuma waɗannan mutanen da za su yi hukunci tsakanin waɗannan ma'aurata sun iya sanin me ke sa aure ya zamna lahiya, sun san abun da yake raba aure. Wannan mutanen su ne za a tura don su yi hukunci. In ma ya zamanto kamar da waɗansu malamai suka ce alƙali shine zai wakilta waɗansu mutum biyu cewa na naɗa ku ku kula da auren su wane da wance, Ku je ku ji menene ya ce, ku ji mi ta ce. Tun da rigingimu sun ke karewa, idan aka haɗa su confrontation za a gane wa bai da gaskiya, saboda ba wanda zai reda shine bai da gaskiya, musamman ma idan matsaloli sun ɗan girmama. Waɗansu suka ce cikin iyalan namijin ne za a zaɓar mai hankali wanda ya san ya kamata, shine zai tai domin ya yi wannan hukuncin, da kuma ɗaya daga cikin dangin mata shi ma wanda ya san ya kamata, sai a turo su zauna su biyu. Su ma idan suka zo zaman su biyu, ba kowa ya zo ne ba don ya kare nasa. Ni ɗan ɓangaren miji don in kare miji, kai ɗan ɓangaren mata don ka kare mata, ba wannan ne ba suka zo su sun zo sai abin da ake ce ma ne daga cikin levuwa wanda ake yanke ko ake ƙoƙarin sulhunta al'umma da su, akwai conciliation. Shi wanda zai concilian jama'a ba wai laihin kowa ne ba zai ta kai laihin ka kaza, a'a, ba haka ne za shi ba. Ƙoƙari na za shi shiga wata gaba wadda za ta iya haɗa waɗannan mutanen. Idan an zo za a yi sulhu, ba abun da kake so ne 100% ba za a tabbakar da shi, shi ma wancan ba abun da yake so ne ba 100 saman 100 za a tabbakar da shi. Sai dai a ce to kai yi haƙuri akan kaza, amma kaza za a yi, kai ma yi haƙuri akan kaza, kaza za a yi, sai a sulhunta. Shine sulhu. Amma idan mutum aka zo sulhu ya ce ni in dai ba a yin kaza to ba raida ba, to wannan tsagera na baya son sulhu. Shi mai son sulhu dole sai ya jaye wani ra'ayinsa, wancan ma ya jaye ra'ayinsa, sai a yi daidai a wata mahanga guda ɗaya. To idan aka samu irin haka, wanda suka san ya kamata sai su zo su tattauna. Mun ga dai sha'anin wane da wance akwai matsala. Me matsala? Matsalar ta kawai yawan hita gare ta, ko bata tambaye shi ba fita take, shi kuma hankalinsa sai ya tashi, shi kuma baya jin daɗin haka. Kaga wata matsala ce ta musamman ko yawan hita. A irin wannan lokaci ana yawan hita ta ko ba yi? Ha? Ana yi. To idan haka ya faru, kaga za a yi bayani akan cewa to ke ki kula, in dai fita baki tambaye sa ba gakki, ko da tafi ki so kayan miya ne gakki, in dai baki tambaye shi ba. Haka ko an yi ko kuma in fita shi kuma a ce to kai in kuma wani abu na musamman na al'umma na dange da sauransu, ka bata dama ta fita. To haka sulhu bai yi ba, to sai a ce ku ci gaba da zama. Ka gobe za a gane wane ne bai son ya zauna, wane ne bai da gaskiya. Sai aka ji labarin ta ai ta ai kaza, ta fita so uku ba tare da labarinsa ba. Wa bai son zaman lahiya? Ita. In kuma an gane cewa har ma bikin dange bai bari ta zo, kaga shine bai son zaman lahiya. Wannan ga misali kenan. To Allah sai yake cewa lallai a tura wanda zai yi hukunci daga cikin iyalan maza ko kuma iyalan mata. Malamai sun kai kawo akan cewa ina hukunci a tura mutum ɗaya daga kowane ɓangare. Ɓangare na mace su ce mun tura Malam Ibrahim, ɓangare na namiji su ce su ma mun tura Malam Ibrahim, mutum kai kaɗai. To kai kaga an baka babba aiki, wa zaka ba gaskiya? Idan kai kaɗai na ka isa ka zamanto wannan magana da Allah yake cewa fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, mutum ɗaya. Wasu ka ce ba abun da zai hana, in dai mutumin ya zamanto zurra'ai, yana da hankali, sannan mutum na rashidi, ya san abin da ke gyara da ɓata aure, ana iya a tura ya hukunci. To wannan hukuncin da wannan mutunan zashi ko da waɗannan mutanen bi za su yi, Allah yake cewa a in yurida islahan, idan ma'auratan suna sa a gyara, yuwaffiqillahu bainakuma, Allah zai daidaita tsakaninsu, za a samu sulhu da a zamna lahiya. Ibn Abdul Barr a cikin littafin sana At-Tamhid yake cewa wa ajmal ulama'i ala anna al-hakamaini idza ikhtalafa qawluhuma fala ibrata bi qawli al-akhar. Yace malamai sun yi ijma'i akan cewa idan aka zo yin irin wannan sulhu, sai ɓangaren namiji ya ce mu abun da muke so kawai a raba aure, ɓangaren namiji ya ce mu abun da muke so kawai auren ya tabbata, sai ɓangaren mata suka ce mu abun da muke so kawai a raba aure. Wannan ba wai 'yan cikin gida ko abun da za su ce mu kawai a raba, ba su ba ke zance wannan, ba hayaniya ba ɗaukata. Wanda za su yi hukunci su ne za su zo. To sai kuma su ma suka saba, ɓangaren mata suka ce a raba, ɓangaren namiji suka ce ba a raba. To ya za a yi? Suka ce to wannan kuma sai a sake waɗansu, waɗanda sun samu rikici tsakaninsu, da haka ba a son su saba. Idan suka saba ba za a zartar da magana kowa ba daga cikin masu wannan hukunci. Ibn Abdul Barr ya ci gaba da cewa wa ajma'u ala anna qawlika ma nafizun fil jam'i wa illam yuwakkilhuma zawjani. Yace malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya akan cewa idan masu hukuncin suka ce mu abun da muke gani auren kawai matsala ce ake samu ta rashin fahimtar juna, ya kasa ya fahimce ta ko kuma ta kasa ita fahimce sa, amma mun ga sulhun gada da yanzu muka suna iya zama su zamna lafiya.
Wannan masu hukunci suka ce muna ga cewa auren dai ku ci gaba da zaman ku, amma ku kiyaye kaza da kaza. Shikenan aure zai zartu kuma za su ci gaba da rayuwarsu. Malamai sun yi ijma'i akan haka. Yake cewa waqtalafu hal yunfizu qawluhuma fi tafariqi, wai shin ana iya zartar da maganar waɗannan masu hukunci akan rabuwa? Sai suka yi ittifaki akan cewa wannan auren fa lalle lalle babu zancen a sulhunta, kawai zancen araba ne. Idan waɗannan masu hukunci suka ce lalle muna ga cewa a raba aure, to malamai suka ce wai a raba auren ko kuma ba za a raba ba? Imam Ahmad ya ce ba za a raba aure ba, amma kuma ra'ayin jumhur shine kawai a raba auren. Su ma da sharaɗi in har cikin waɗannan mutanen ba wanda kuma shi ma yake son waccan mata. Idan akwai mai son ta ci, kaga zai ce a raba ko, saboda daga baya kuma zai dawo, kaga wata kuma wani ta'addanci. To da haka za a duba a gani shin ƙaƙa kuke da waɗannan mata. Idan kuka zartar da rabuwa ba wani wanda yake da intérêt ciki, ta bakin tura, idan akwai, to kaga wannan zartar wadda kuka yi za a shake ta, saboda akwai wani abun da yake tunani. Idan babu wannan, kuka zartar da cewa kawai muna ga a raba, kawai shi kenan sai su raba aure. To akan me za su rabawa? Shi ma malamai suka ce akan rabuwa wadda take shikenan da an yi wannan rabuwa, rabuwa ce wadda ba za a dawo ba. Za su iya ɗauka cewa a raba raba ɗaya, a yi saki ɗaya, su ne za su yi sakin fa, ba mijin zai saki ba, ko kuma su yi saki guda biyu, ko kuma su yi saki guda uku. Su waɗannan alhakamai su suke da wannan dama. A waɗansu suka ce kawai a ɗauka saki ɗaya suke da izinin kawai su, ba wanda yake da izinin saki uku sai miji. Idan suka ga cewa mu abun da muke gani a raba wane da wance ya zamanto a yi saki ɗaya. Idan aka yi saki ɗaya, kaga akwai komai har yanzu ko idan bata ƙara idda ba, idan har bata ƙara idda ba ya dawo da ita, kaga dai akwai alamar cewa lalle ana iya tafiya lahiya, kamar da muka ambata a cikin Suratul Baqara a lokacin da muke cikin ta. Idan kuma ga har ta ƙara idda bai dawo ba, to shi kaga rabuwan ta fi zamantowa alkhairi. Don haka kenan sai a zartar da wannan. To wannan shine abun da za a yi idan ana samun rigingimu tsakanin maza da mata. Amma sannan kuma rishin tabbatar da dokar Allah, musamman irin waɗannan lokatuka ko irin wannan lokaci, ƙarƙashin matsala ta aure, shine yake kai mutane ga matsala. Idan mace ta zo a gidansu sai a bata gaskiya, idan kuma namiji ne shi ma gidansu sai a bashi gaskiya. Mu ɗan ɗanmu mutunan kirki na kaza kaza, don haka ita ce take da laifi. Ita ma ɗiyanmu mutum da kirki ta, da haka mijin ke da laifi. To kaga kuma akwai wanda ke da laifi, amma an kasa a tantancewa wa yake da laifi, kowa yana ƙoƙarin goyon bayan nasa. Da haka ana sulhu, Allah ya ce wa sulhu kai da za mu ga a wannan sura. To da haka dai idan ana son a zamna lafiya cikin mas'ala ta aure, musamman da saki yayi yawa a cikin garin Tawa, ina jin alkali a kwanakin baya yana ba da rahoton rabuwar da aka yi a Tawa kadai a shekarar da ta gabata da Milman wajen 600,000 da wani abu aka rabu aure a gidan alkali. Dubu an yi saki 1,000 a gidan alkali da kusan 600 da wani abu aka yi a gida, rabuwa ta aure, banda wanda aka yi a saman titi yana tsine mata tana tsine masa, banda wanda aka yi a cikin gida, banda wanda aka yi a mashara'anta justice, banda wanda aka yi a ina nan kawai ana zance wanda aka zo gida alkali aka yi déclarer cewa wani ya rabu da matarsa, ga takarda ya bata. Wannan shi na kadai ake cewa. To kaga ina za mu da kanmu a wannan gari? Da aka kaga zawara sun yawa kuma matasa sun kasa kama kansu ko kuma an kasa karawa. To wannan duk yana faruwa ne kamar yadda nake ga Malam Isa yana cewa ko matsalolin inda ake samun su rashin tabbatar da dokokin Allah a cikin aure. Shi ya bincike akan waɗannan masail na rabuwar aure, mu ba mu kai gare su ba har yanzu. Muna zantan ƙaƙara za a haɗa zanta a raba, ba mu kai can ba, yanzu a haɗa na muke zance. Ranar mu kai a haɗa za mu kai a raba ko malam? To da haka su har sun kai a raba. To kaga yana cewa abin da yake kai mas'ala ta cewa a rabu shi na rashin tabbatar da dokokin Allah a cikin aure. Ana ta ga malam, to malam kaga har sun kai can ko? Da haka duk abin da kaga an ƙi bin dokar Allah a cikinsa, dole kam aure zai samu matsala. Allah ya ce ga yadda za a walwale matsala tsakanin mace da miji, kai kace ba za ka bi dokar Allah ba, ke kice ba za ki bi dokar Allah ba, dole a samu matsala a cikin wannan auren. Idan kuma ana sa a gyara wannan rabuwa ta yi ƙaranci, to da haka dole sai an dawo akan dokokin Allah. Idan kuma ba a san a dawo akan dokokin Allah kuma za a yi ta rabuwa. Wata rabuwa sai kaga an yi ta daga ba a zo ana nadama. Idan an bi dokar Allah akan sanya masu hukunci, Cewa ku zo ku ji bakinsu a walwale matsala, na san da cewa aure da yawa zai koma. Wani kawai an ɓata masa raina ya hasala, kuma macen tana ta zubawa, ya sa ya yi sakin. Wani kuma kawai dai abubuwa na aka suka ɗan gitto, da an ɗan zauna da shi aka mai nasiha zai cato na bari, za a ci gaba da zama. Ita ma haka ne. Amma yana cikin tension, wanga ya hau, wanga ya hau, to kaga za a samu matsala, za a yi mas. To wannan shine matsaltsalin da suke faruwa a irin wannan gari, musamman na aure. Kullum kana jin kaza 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 kaza. In ka zama lalle ka shiga uku a Tawa akan matsala ta aure. Aka maka wata tambaya, in kana zamna kam sai ka kai kwance, in kana tsaye kuma sai ka zamna. Ka rasa ƙaƙa ma za a yi balantana a warware wannan matsala. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To da haka ababe suna da yawa. Wannan shine abu na farko, rashin bin doka ta Allah. Sannan kuma abu na biyu, kowa bai san ba haƙƙinsa. Ita bata san ba haƙƙin miji a kanta, mijin kuma bai san haƙƙin mata ba akan ita a kansa. Ita bata san ba haƙƙinta, shi bai san haƙƙinsa ba. Kaga jahilci yayi tasiri a ciki. Kaga abu na biyu sai a ce jahilci. Wannan kuma zai kai ni da cewa ashe ya kamata a garin nan a samu wata service ta musamman. Idan mutum ya yi aure, yadda ake waɗannan abubuwa na biki-biki da sauransu, sai a ce to ku su Malam Jabir, aikin ku yi ma waɗannan mutanen wa'azi da tunatar da su. Za ku ce ma ango, kai ga haƙƙinka a kanta, ga haƙƙinta a kanka. Ita ma za a kai ta wurin mata malamai su mata wa'azi, ga haƙƙinsa a kanki, ga haƙƙinsa a kanki. Kowa kina an masa, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi kaza. Shikenan sai su ci gaba da aure. Magana ta ƙare ko kowa ya san condition kin kowa, ya san droit kin kowa, kuma ya san devoir kin kowa. Amma yanzu auren, in ka tambayi ma'aurata miye haƙƙin matarka a kanka ko miye haƙƙin mijinki a kanki, da kyar za ka samu cikin 10 yalla uku su baka amsa ko biyu su baka amsa. Sauran fa duk ba su sani ba menene ya kai kuɗi an ɗama an kai ta, shikenan. Da haka sanin doka ba wannan ne ba. Daga baya rigima ta tashi zai kira ka ya ce ya yi saki da wasa, ya rubuta saki kaza, yanzu kuma hannunsa na ya kumce, kaka za a yi? Sai ka ce hannunka ya kumce, magana ta ƙare. Sai ka riƙa kama hannunka wani lokaci. Da haka matsaloli suna da yawa, kaga jahilci ya shigo. Da haka ya kamata a samu waɗannan centre, yadda ake samun centre masu formation saman sabinin salo, ko yadda masu formation saman kan yadda ake kaza, yadda ake kaza, shi ma a samu masu formation saman kan aure. Amma sai ko an same shi, tana yawa lama ba a tallafa musu, tana yawa ba a taimaka musu. Muna da ɗalibai ilimin da suka zo suka karanto kawai mas'ala ta aure a jami'o'i. Su abin da suka karanta kawai mas'ala ce ta aure, ya ake kulla, ya ake walwale, yaye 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 kaza. In suka zaka za su shirya wani centre na musamman, in mutum ya auri wance su zo a musu formation ta kwana 1 ko kwana 2, za su ba da kowa jaka 10 10. Wani zai ce kai ina abu ya yawa, amma fa duniya ce da lahirar sa a wurin, amma bai iya ganewa. Amma cocktail kin nawa kuke yi? Cocktail ko me ake ta menene nawa ake yi? Ana kashe kuɗin banza da yohi. Kaga wannan centre idan an yi sa, mu za mu ƙarfafa shi da dokoki, mu masa takardu na zama ya zamna, sannan kuma a samu wanda za su kula da shi dan ba mu ba, sannan kuma a samu waɗanda za su tallafa da sauransu don wannan abun ya faru. Wannan idea ce mai kyau, wanda ya ƙoƙarin zai yi haka ya zo ya ga mu ko ya ga me ake cewa hukuma, ya ga yadda abubuwan za su tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To kaga waɗannan ababe idan aka yi ƙoƙarin gyara su, masail na aure za su yi ƙoƙarin ragewa na rabuwa, sannan kuma da rigingimu da ake samu za su yi ƙoƙarin raguwa. Wasu rigingimu ba ma manya ne ba, da an zamna aka tattauna za a iya magance su, amma sai ga sun kai sai sun kai a yi saki. Allah ya sauwake. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah kana aliman khabira. Allah ya kasance masani sannan kuma mai ba da labari. Duk wani abu da yake ɓoye da yake bayyane, Allah ya san sa. Haka duk wani abu da ɗan adam ya yi a nan duniya, Allah zai ba sa labari a gobe kiyama. Duk abun da ɗan adam ya yi zai ga sakamakon aikinsa, in na alkhairi na, in kuma aka sai haka shi ma zai ga na sakamako. Abun da muka faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada mu duka. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sa muna albarka a karatukanmu, Allah ya sanya muna albarka a gidajenmu, Allah ya sa muna albarka a ayyukan da muke gabatarwa. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gobe insha Allah akwai karatu na Adabul Mufrad kare 8:30.